Da hudawan alfijiri ya kai ga a karanta ayoyi 50. Karatun ba na gaggawa ba, ba na saiɓi ƙwarai ba, an so haka. Amma in mutum ya gwamutse abin ya je har ƙarshe, to dai azuminsa ya yi, in dai azumin ya riga ya fitan alfijiri niyya ne. Malamai suka ce ko da mutum ne ya saba bakin zai ce Allahu akbar, lokaci a ka tofar ba saura ya kurkure baki, to wannan azumin ya sha. Amma abin da ake so a gare shi, ya bar ci, ya bar sha, gwargwadon abin da zai kai a karanta ayoyi 50. Saboda haka ake son a tashi a yi sallah cikin dare, domin kana sallah cikin dare da wuya makara ya same ka in ba kadara ta Allah ba. Sannan kuma sai kuma ƙarfin jiki, ma'ana lafiya. In Allah baka lafiya, yana daga cikin sharuɗan wajibcin azumi lafiya. Wanda bai da lafiya ba wajabta masa ba. Ko mai ciwon kishin ruwa, ko mai ciwon yunwa, ko mara lafiyan da ba zai iya yin azumi ba, to duka wannan azumi bai zama wajibi a gare su ba. Sai dai kuma idan azumin ya ƙare, za ka rama gwargwadon abin da ka sha dalilin rashin lafiyar naka. Haka mai shayarwa, idan tana jin ɗanta ko ‘yarta ba za ta rayu ba saboda azuminta, ruwan nononta zai kafe, to ita ma ya halatta a gare ta ta sha, ita ma za ta ba da mudun nabi bayan ƙarewan azumi gwargwadon kwanakanta. Haka wanda take da ciki, tana jin cewa in ba ta ci ba ta sha, abin da ke cikin cikinta nan zai samu matsala, to ita ma za ta sha. Sai aka ce amma da shawaran likitoci. Likita ya ba da shawara cewa bisa ga abin da muka gani cewa ɗankin nan kin daina cin abinci da sauransu, ga illar da zai same shi, to an ce wajibi ne ta yadda ta je azumin. Haka kuma wanda ya tsufa tokof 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 tokof, baya iya ma sanin abin da ake, sai aka ce to shi ma ya ajiye. Yana da hali ya ba da mudunnabi ɗaya a kowane rana, ya je don me? Don bata waje ba a kansa ba. To saboda haka wa'annan duka wanda aka musu uzuri ne a musulunci a wajen yin azumin. To kaga in ba lafiyan jiki ba zai ba. Haka nan wanda yake da ciwon ulcer, mai yawan cin abinci, ba ya dama ya awa 2 bai ci abinci, to ya aji. Amma lokacin da abin ya ɗauke, to zai rama. Idan misali da rana ne sai abin ya ɗauke, sai ya samu lafiya, ya zai yi? To zai ƙarasa wannan wunin yana mai cin abinci, sai gobe ya tashi da shi. Idan mutum yana tafiya ya ajiye azumi, sai dawo gida da rana, ya zai yi? Sai aka ce a zai ci gaba da cin abinci a wannan ranan, sai gobe ya tashi da shi. In mace ce tana haila, sai jinin hailan ya ɗauki mata da rana, ya za ta yi? A za ta ci gaba da cin abinci har sai gobe za ta ɗauki wannan. Shari'a haka ta ɗaɗɗora wa mutane gurgudun abin da za su yi su samu lada. Shi yasa shi shari'a komai da kake ganinsa ba abin da aka bashi sai da aka yi bayani a kansa. Ba ƙyale komai sai da aka taɓo shi aka yi magana, ganin cewa in bai faru ga wani ba zai faru ga wani. To saboda haka shari'a ta yi maganan lafiyan jiki, sai kana da wannan lafiyan sannan za ka iya yin wannan azumi kamar da shari'a ta ɗora mana. Sai na gaba shine balaga. Sai mutum ya zamanto baligi sannan azumi ya ɗoro a kansa, kamar da ya bayani ɗazu. Sai mutum ya zama baligi sannan ake so ya fara yin azumi. Ba wajibi ba ne a umurce shi, ba mustahabi ba ne a umurce shi. To shi kuma baligi ta yaya ake gane balagar tasa? Sai aka ce in ɗa namiji ne ya yi mafarki ya fitar da mani, idan mace ce ta yi haila. Shine alaman gane yaro baligi ne, ya kwanta ya yi mafarki. Me balaga? Wani ƙarfi ne yake shigo wa yaro wanda ke raba tsakanin shekarun yarinta ya shiga shekaran girma, sai a ce balaga. To wannan ƙarfi in ya shigo masa, to sa ga ya kwanta ya yi bacci ya yi mafarkin ya fitar da mani. Haka ita kuma Za a ga ta fitar da haila. Haila shi yake nuna ya mace ta balaga. Saboda haka amma duk wani girman jiki da shauransu, in ba haila to sai a dawo lissafin shekaru, don ba sani ba ko wani rashin lafiya ne. Sai ce shekara nawa? Ce 18, kamar yadda Nasara suka ɗauko daga Musulunci cewa shekara 18 shine shekaran wato balaga ga yaro ko yarinya. To in an yi wannan, to azumi ya kanka ko ya hau kanki. Duk abin da ake na ibada ya hau kanka ko ya hau kanki, yadda tsarin shari'a ta ci kenan. To daga cikin abin da ake buƙata a gare mu a azumin watan Ramadan, akwai yawaita karatun Alkur'ani, akwai yawaita salloli da nafilfiloli. Sannan mu sani sahur mustahabbi ne mai ƙarfi. Me sahur? Shine abin in ka fassara shi da kalman sahur da sa masa fataha, shine abincin da zaka ci ka sha din, shine sahur. In ka ce suhur da damma, to sunan aiki ne, sunan cin abinci ne, ba kansa cin abincin ba. To ana so a yi sahur don akwai lada. Saboda haka Annabi ya ce lallai al'ummata ba za su gushe ba da alkhairi ma ajalul fitra wa ta'akkaru sahur. Ya ce al'ummata ba za su gushe ba, alheri na zuwa musu daga Allah matuƙar suna gaggauta buɗe baki, amma a hankali sai ranar fita faɗi. Saboda an ce in kana kokwanton faɗuwar rana ma, to haramun ne ka ci abinci. Kar ka je damina ta yi damina, ka je ka daki ruwa ga jumare ya kauce ka ga rana. To a yanzu babu wannan mushkilan saboda ci gaban da Allah ya kawo mana a duniya. Ga abubuwa da suke nuna timing committee da lokutan da rana ke fita, da lokacin da alfijir yake ketowa, da lokacin sunrise, shine lokacin da rana ta fito. Haka naka ce in kana kokonton fitan alfijiri, to nan ma kar ka ci abinci, kar ka yi jima'i. Yinka a lokacin cikin kokonton haramun ne. To saboda haka ka ce mu yi sahur. To yaushe za a baka ladan sahur? Za a baka ladan sahur ne sai wata ta karya, mana sai bayan 12n dare. Daga bayan 12n dare in kai sahur, za a baka ladan sahur. Amma kafin 12n dare in ka da kito ka ce ka yi sahur, to kai da ka ci to ka ƙoshi. Amma sahur shine wanda ya kusaci lokacin hudan alfijiri. An so, kamar da na faɗa, tsakanin sahur ɗinka da fitowar alfijiri gurgudun abin da za a karanta ya 50. Saboda haka lokacin sahur na farawa ne idan lokaci ya kai 12n dare kai wajen ƙarfe da to lokacin sahur ya fara. Ta kuma buɗe baki daga zarar rana ta faɗi, an so ka fara buɗe baki da ɗanyen dabino. Malamai suka yi saɓani, suka ce da ruwan Zamzam da ɗanyen dabino a harami wanne za a fara? Aka ce ɗanyen dabino. Me dalili? Shi aka ga manzon Allah yana yi, sallallahu alaihi wasallam. In ba ɗanyen dabino, busasshen dabino. In ba busasshen dabino, ruwan Zamzam. A harami kenan. Kun ga komai sai shari'a ta tsara maka, ba a yi da ka, ba a cewa da ya kamata a ce kaza ne. A'a, komai yana nan a rubuce, a rubuta mana. To za ka fara buɗe baki da wannan saboda akwai wasu glucose da kai losing ɗinsu a lokacin da kake azumin, wato ƙarfin shugan jikinka ya ragu. Kana cin dabino sai ya taso, sai fara maiwa gurbin ƙarfin jikinka nan da kai losing ɗinsa. Shine hikimar shari'a kenan. To ɗanyen dabino ya fi ɗaga shi fiye da busasshe. Sannan ba samu ba da ruwa, in ba samu da ɗanyen al'amari. Kuma ana so dai kar hankalinka ya tashi ka manta da addu'an da ake yi: Allahumma laka sumtu wa ala ni'matika aftartu. Wannan takaitaccen addu'a kenan, kamar yadda zuwa cikin Muktasar, har sai an ƙara zahar zam'u, sannan walanatul aruqa wa sabatal ajru bi iznillah, cewa Allah, azumin nan wa kai na yi, ma'ana domin ka ne azumi, kuma yanzu ma da na sha ruwa akan ni'iman ka na sha ruwa, Allah ka yi min gafara.
An ce in mutum ya faɗi wannan, to zai samu gafara Allah. Kun ga jama'a, a tashi ai karatu na fa wajibi ne. Ta yin baka je makaranta aka koya maka wannan ba, to ya za ka gane ga ma abin da za ka yi? To Allahumma sai dai kana sauraren wa'azzuka na malamai ko tafsiri ko aka za ka yi hikaya, kamar yadda yanzu na fassara. Idan ka fassara shi a Hausa, to a baka makamanci abin da aka baka na Larabci, amma abin da an kaso ka faɗi da Larabci ne. To sannan kuma an so, ba a so ka cika tumbiga kafin ka fara sallah. A da ka yi wannan ɗaya ko biyu ɗin, to sannan ka zo ka tsere sallar magariba. Saboda haka ba a kamar da wasu suke yi, an zo buɗe baki, an taɓa dabinon, a kawo ƙosai, a kawo kankana, a kawo, to ai ka gama. Saura abin da rage kamar na ai kaɗan ne, ko an gama sallah ma kaɗan za ka ƙara. To ana so dai a taɓa kaɗan, a bar sauran ɓangaren da yake ciki. Musulunci ya ce mu raba shi kashi uku ne: kashi ɗaya na abinci, kashi ɗaya na ruwa, kashi ɗaya na samun sauƙin numfashi. To kar ka haɗe su guda uku a lokaci ɗaya ka maka musu abinci. Yana kashe jikin mutum, yana kawo mutum kasala. Saboda haka ka ci daidai gwargwado, ka baro ruwa wurin shigansa, ka baro abinci wajen shigansa, ka baro numfashi wajen da za ka sheƙa ka fitar cikin sauƙi. Wannan shine abin da shari'a ta umurce mu da shi. Sannan a cikin azumi ba a son raɗa. Annabi sallallahu alaihi ya ce wanda ya zauna yana zunɗe yana raɗa, kamar wanda ya sha ruwa ne a azuminsa. To shine wani ya ce to in mutum ya ji wannan hadisi, ya ce to tunda an ce mutum ya raɗa azuminsa ya ƙara, bari ya sha ruwa abin sa kawai. Sai aka ce to nan kuma kafara ta same shi. Ana nuna masa azumin ne an ɗauke ladan an kai ma wanda kake raɗan. Shine sharrin shi raɗa kenan. Ka ambaci mutum akan irin abin da yake yi fa, shi ake magana fa, ba ma abin da baya yi ba. In ka ambaci mutum da abin da baya yi, laifi biyu: ƙazafi, zunɗe. To wannan kuma shari'a ba ta yarda da wannan ba, saboda samun zaman lafiyan cikin mutane shine zaton alheri wa kowa, shine samun zaman lafiya cikin al'umma. Ina ma kyakkyawan zato, kana min kyakkyawan zato, to sai ga al'umma sun zauna cikin natsuwa da kwanciyar hankali da yadda da juna. To saboda haka ana buƙatan mu yi salatu tarawih. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya tsaya yayi sallolin nan na asham, in ji mutane mu bare bare tun suka kawo sunan asham, sai aka ɗauko daga gare su. Saboda haka wannan sallah ta tarawihi da ake yi, malamai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi raka'a 11, ya yi raka'a 13. To amma abin da malamanmu na fiƙi suka kawo mana na raka'a 13, zamanin Umar ɗan Abdul Azizi, shi kuma raka'a 36 yake yi. Aka ce me dalili? Ya ce ƙiyasinmu nan mutanen Siriya da harami, tunda mu ba kusa muke ba, su 'yan harami suna ɗiban gani, wato mu yi 36 ko ma matso kusa da su. Ɗan Abdulaziz kenan. Saboda hakan kai rakawai 13 nan ba tare da kayi buɗe baki mai nauyi wanda zai sa kana je ana kiran sallah kana mummutsukawa. Ka je ana neman falla da lada, kai ya za a barka baya? Ana tsere-tsere wajen aikin alheri, kai a barka gida wai kayi tatil da abinci kayi nauyi. Shi yasa aka ce cikin fa kashe uku za ka raba. Ka san shi mai azumi haɗawa ne da shi. Kafin shan ruwa ɗin nan sai ka ce zai cinye duniya, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ana shiri. In ya zo kuma ya taɓa kaɗan, sai ya ga abin duk gaba ke ɗaya sun gundure shi. To saboda haka ana buƙatar wato mutum ya kyautata wannan, ya kuma raba cikinsa kamar da muka faɗa, Ya zo ya tsaya a yi sallan tare da shi. Idan mai muktasar ya ce in ana so a ji da mutane Alƙur'ani, ana iya ɗauko daga Bakara har Nasi ana karantawa, ma'ana daga fara azumi har ƙarshenta a jiyo duniya Ƙur'ani A to Z ɗinsa. Sai ka ce to in bai samu ba, to duk abin da ya sawwaƙa gare ka, ko Falaki da Nasi ne, idan aka yi su da kyawun, to madalla, su ɗin ma an karɓa. Saboda haka shi yasa kake ganin ka mutane Saudi a tarawihi suna karanta daga Bakara har Nasi. Hikimar kenan shine a ji da al'ummar duniya karatu Alƙur'ani. Don me? Domin kowane Ramadan mala'ika Jibril yakan kawo ziyara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ya zo yana masa bitan karatun Alƙur'ani. Saboda haka yana karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta masa, yana bita masa, yana bita masa, yana bita masa. Shi ma da aka saukar masa kenan sallallahu alaihi wasallama. To a shekaran da manzon Allah ya bar duniya an masa bita sau biyu, daga Bakara har Nasi aka sake Bakara har Nasi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ganin cewa kamar dai alaman rayuwarsa ta zo ƙarshe kenan, tunda duk shekara sau ɗaya za a zo a yi masa bita. Wannan shekaran sai aka zo masa sau biyu, sai aka bita masa karatun Alƙur'anin daga Bakara har Nasi, aka sake bita masa daga Bakara har Nasi. Duk abin da kake yi, mala'ika Jibril shi ke zo ya koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi ya yi Isra'i, ya yi Mi'raji, ya karɓo sallah, wa ya zo ya koya masa? Mala'ika Jibrilu. Washe garin dawowansa daga sama, sai mala'ika Jibril ya sauko lokacin azahar. A wani lokacin muktarin azahar, gotawar rana ga mala'ika Jibril ya zo ce to sallah. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yanda za a yi alwala, ga yanda za a yi alwala, ya koya masa. Ya ce Annabi ka koya al'ummanka yanda za a yi alwala, gashi gashi gashi, koya musu. Ya ce to a zo a yi sahu a yi sallah. Saboda haka mala'ika Jibril na kabara, manzo Allah yana kabara, yana bita a gare shi. Aka yi sallah raka'a huɗu na azahar a lokacin muktari. To mala'ika Jibril ne ya so mace attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillah. Sai ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Jibrilu ne ya faɗa. Sai Jibril ya ce wa Annabi to kai sallama a sauran mutanenka. Wale man ya zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.